Ga labaran duniya daga Dala 360.
Farko ga muhimman kanunsu. Shugaban Majalisar Dattijan Najeriya Godswill Akpabio ya ce nan ba da daɗewa ba za a janye kan dakatarwar da aka yi wa Abdul Ningi. Gwamna Namadi ya sauke shugabannin da suka handame kuɗaɗe a manyan makarantun koyon aikin lafiya na jihar. Daga ƙetare, al'ummar Turkiyya na zaɓen ƙananan hukumomi. Masu sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Yau muna Litinin 22 ga watan Ramadan shekara ta 1445 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 1 ga watan Afrilun shekara ta 2024. Kanun labaran kuka saurara, yanzu ga cikakkun su tare da ni Sahar Salir Muhammad Kurna. Shugaban Majalisar Dattijan Najeriya Godswill Akpabio ya ce majalisar za ta janye dakatarwar da ta yi wa Sanata Abdul Ningi mai wakiltar Bauchi ta Tsakiya a jam'iyyar adawa ta PDP. Manema labarai sun rawaito cewa hakan na zuwa ne ƙasa da awa 24 da ɗan majalisar ya aike wa Akpabio da wasiƙa wadda ciki ya yi masa barazanar ɗaukar matakin shari'a a kan dakatarwar da aka yi masa idan ba a janye ta ba nan da mako ɗaya. An dakatar da Ningi ne bayan wata tattaunawa da ya yi da wani gidan talabijin wadda cikinta ya yi zargin cewa akwai naira tiriliyan sama da 3 da aka cusa a cikin kasafin kuɗi ba tare da an yi bayanin me za a yi da ita ba. Bayan wata doguwar muhawara da aka yi a majalisar mai kama da tsiye, an sanar da dakatar da Ningi watanni 3 kuma an nemi ya rubuta wasiƙar neman afuwa saboda ɓata wa majalisar suna da ya yi, inji shugabanta. Cikin wasiƙar da lauyan Ningi ya rubuta, Femi Falana ya ce Ningi ya zargi Akpabio da zama mai ƙara, mai gabatar da ƙara kuma mai yanke hukunci duk shi ɗaya, wanda hakan ya ci karo da kundin tsarin mulkin Najeriya na shekarar 1999. Gwamna Namadi ya sauke shugabannin da suka handame kuɗaɗe a manyan makarantun koyon aikin lafiya na jihar. A taron Majalisar Zartarwa ta Jihar Jigawa na ranar Litinin 25 ga watan Maris ɗin shekarar 2024, an amince da ƙudurori kamar haka. Majalisar Zartarwa ta duba rahoton kwamitin bincike a kan manyan makarantun koyar da ayyukan kiwon lafiya na jihar, inda ta umarci ofishin babban akanta na jihar da ya aiwatar da shawarwarin da wannan kwamiti ya bayar tare da ɗaukar waɗannan matakai. Cikin wata sanarwa da kakakin yaɗa labaran gwamnan Namadi ya fitar a shafinsa na Facebook, ya ce mataki na farko shi ne sauke shugabannin kwalejin koyon aikin jinya ta Birnin Kudu da suka haɗa da shugaban kwalejin, babban jami'in kula da kuɗaɗe da rijistara, tare da umarnin su kai kansu ma'aikatar lafiya, ofishin shugaban ma'aikata da babban akanta. Sannan kuma an sauke daraktocin makarantun koyon aikin jinya na Birnin Kudu, Haɗejiya da Babura daga muƙamansu kuma za su kai kansu ma'aikatar lafiya. Daraktocin makarantun a Birnin Kudu, Haɗejiya da Babura za su biya kuɗaɗen da suka kasa bayar da ba'asi a kansu. An sauke Provost, Bursar da Rijistara na Kwalejin Kiwon Lafiya ta Jahun daga muƙamansu, sannan kuma za su kai kansu ma'aikatar lafiya, ofishin shugaban ma'aikata da babban akanta. Kuna sauraron labaran ne daga Dala 360 tashar albarka. Za ku iya bibiyan mu ta shafukanmu na sada zumunta kamar su YouTube, TikTok, Instagram Dala 360 har ma da kuma Facebook a jaridar Dala. Sannan za ku iya turo mana da ra'ayoyinku akan labaran da kuka saurara ta lambar WhatsApp 09121684474. Ku dakace mu. Barkanmu da dawowa, yanzu labaran zai ɗora. Daga ƙasashen ƙetare, al'ummar Turkiyya na zaɓen ƙananan hukumomi. 'Yan ƙasar Turkiyya na kaɗa ƙuri'a a zaɓen ƙananan hukumomi wannan Lahadin, inda shugaban ƙasar Recep Tayyip Erdogan ke neman ƙwato iko da birnin Istanbul daga hannun abokin hamayyarsa Ekrem Wanda ke da nufin tabbatar da 'yan adawa farin jininsa da ƙarfin siyasa bayan da ya sha kayi a zaɓen bara. Magajin garin Istanbul Imamoglu ya yi wa Erdogan da jam'iyyarsa ta AK duka mafi girma cikin shekaru 20 bayan nasara a zaɓen shekarar 2019, sai dai shugaban ya farfaɗo a zaɓen shekarar 2023 ta hanyar tabbatar da tazarcensa a shugabancin ƙasa da kuma rinjayen majalisar dokoki tare da abokan ƙawancensa masu kishin ƙasa. Duka-duka nan muka kawo ƙarshen labaran, sai dai kafin mu yi sallama ga bitar wasu daga cikin labaran da kuka saurara. Kun ji cewa Majalisar Dattijan Najeriya Godswill Akpabio ya ce nan ba da daɗewa ba za a janye kan dakatarwar da aka yi wa Abdul Ningi. Gwamna Namadi ya sauke shugabannin da suka handame kuɗaɗe a manyan makarantun koyon aikin lafiya na jihar. Daga ƙetare kun ji cewa al'ummar Turkiyya na zaɓen ƙananan hukumomi. Karin maganar mu a yau cewa yake, sanin hali ya fi sanin kama. Sanin hali ya fi sanin kama, karin maganar mu a yau Litinin. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Dala 360, musamman wanda ya tattara labaran ya kuma tace su, Mustapha Abdulmumin Gyaɗi-Gyaɗi, sai Umar Isa Umar Sharaɗa ya sada ni da ku. Sai ni da na karanto, Saratu Halil Muhammad, nake cewa ku ci gaba da kasancewa da Dala 360, tashar albarka.
Dala 360, tashar albarka. Danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka saki sababbin shirye-shiryenmu na labarai, rahotanni da kuma sharhi akan al'amuran yau da kullum.